Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce, babi na 37. Yana amsa mata da to Inna, sai kuma na ji shi ya ce mata to ga ta. Ne kamar in ƙi karɓar wayar sai kuma na ga to in ranta ya ɓaci fa, alhalin ɓacin ran babana shi kaɗai shi ne ya yi min wannan sanadin, to in ya haɗa har da nata fa yaya zan yi? Na sa hannu na karɓi wayar ina jin ta soma yi min magana na ji muryarta, sai kawai na soma kuka. Kuka kuma mai tsanani. Ina jin ita ma ta gane ina cikin ɓacin rai mai tsanani ne ya sa ta taƙaita maganar tata da cewar, tun da dai ya zaɓe ni ya kawo maganar gabana ina ganin ya kamata ta ƙare don girmama ni ya yi. Ga manya nan a gidan naku bai kai maganar gabansu ba saboda yana ganin in na gaya miki za ki ji. In kuma kin ga ba za ki yi min wannan alfarmar ba duk matar da kika gani a ɗakinta tana zaune to haƙuri take yi. Ba kuma zai yiwu a ce kina zaune da miji amma ba za ki girmama shi ba. In ya ja sai ke ma ki ja saboda kina ganin kin isa. Wannan ba tsarin aure ba ne na shari'a. Ya zama auren 'yan iska. In kuma kin ga irin shi kika fi sha'awa sai ki yi. Sannan zan yi miki kashedin ki daina faɗa da shi a gaban 'yan uwan shi. Ki riƙe sirrin da ke tsakaninki da mijinki. Ki gamsu da alherin shi tun ba ki ƙure haƙurin shi ba. Inda za ki daina jin jita-jita kuma kina amfani da zato to da zai fiye miki amfani. In kin yarda da abin da na gaya miki ki ba shi haƙuri. Na ce mata to. Tana kashe wayar na sunkuyar da kaina ƙasa na ce mishi ka yi haƙuri. Bai taɓa tsammanin abin da zan gaya mishi kenan ba, wataƙila jira yake yi mu gama maganar shi ya bani haƙurin. Daɗi ne ya matuƙar kama shi ya san Inna ce ta sa ni ba shi haƙurin. Dawowa kan katifar da nake kwancen ya yi, ya ɗago ni ya kwantar a jikin shi. Inna tana so na Humaira, in ma dai ke ce kika fahimce ni, irin fahimtar da ta yi min. Sau ɗaya nake faɗin gaskiyata ta yarda da ita, amma ke ba ki yarda da ni, yaya za a ce miki na ajiye wata mata a wani wuri ki yarda, sannan in ban da innata ta yi miki magana ta sa ki ba ni haƙuri ke kina shirin mu yi tashin hankali ne. Ni kuma ba ki sani ba tausayinki nake ji na rabo ki da iyayenki da danginki, na kawo ki cikin nawa na ajiye ki. Ni da kike gani na ban cika son nuna muna samun matsala da ke ba. Iyaka dai ba zan yarda da wasu halayen da kike fito min da su ba ne, don ko da kike jin ana ce min mijinta ce in ma da shi kike lura to na rantse miki ni ba shi ba ne. Sannan masu kawo miki bayanin abin da nake yin dama ko mene ne da yake zama sanadin faɗa a tsakanina da ke in na nemi aure a danginsu fa za su jagoranci a bani. In kuma kina ganin ƙarya ne to na ɗaura fuska na ce to a baka mana sai me. Ran nan haka muka kwana da Ado maganganu masu kwantar min da hankali yake ta yi min, na yadda za mu fahimci juna mu zauna lafiya. Ban tanka mishi ba muka yi kwanciyarmu yana ƙanƙame da ni a jikin shi bai kuma nemi komai ba daga gare ni. Washegari tun daga fitowar shi masallaci sallar asuba ya shiri ya ce min zai tafi Ɗanja. Na ce to sai ya dawo. Na yi mishi addu'ar da ta dace in yi mishi ya kama hanya ya tafi. Wunin ran nan ma ban fito ba ina ɗakina ina kwance kan katifata tunanin al'amura kawai nake yi a zuciyata. Hasiya ta zo ta yi min duk abin da ya kamata ta yi min ta tafi ta bar ni ni kaɗai. Tuni na ƙudura wa zuciyata bin hanyar da zan zauna lafiya da mijina, in daina ɗaukar zancen wani ko bin shawarar shi. Tunda na gane hakan ba zai amfane ni da komai ba, sai dai ya yi min sanadin wahala da ɓacin rai mai tsanani. Babu kuma wanda zai agaza in da wani abu sai dai ma in an gane halin da nake ciki a yi ta zunɗena ana yi min dariya. Don haka na yanke wa kaina shawarar ajiye makaman faɗa in bi hanyar lallama da rarrashi da bin umarnin shi a kan komai, in dai ba ya saɓa wa shari'a ba ne, shi ma kuma na san da wuya ya sa ni saɓa shari'ar, don kuwa mai ƙoƙari ne a kan kiyaye dokokin Allah, tunda na gane abin da ake yi wa wasu mazan a kwashe ƙalau shi kam ba zai lamunta ba. Dama kuma Hausawa suna da karin maganar da suke cewa, wai inda wani ya yi rawa aka yi mishi liƙi in wani ya yi to dukan tsiya zai sha. Na yi sallar la'asar na sa ruwa na yi wanka irin wanda na daɗe ban yi ba, don kuwa rabona da in yi wanka har na manta. Tun da baƙin cikin Ado ya kwantar da ni, ni da kaina tsamin jikina nake ji. Na fito na yi alwala don yin sallar magariba da isha'i sannan na zauna na yi shafa mai kyau, na gyara jikina sosai, tun daga gashin kaina har farcena, babu abin da ban gyara ba. Sanyi ya saukar min har cikin zuciyata, saboda ni'imar tsafta da na samu. Kai ƙazanta dai musiba ce, ni da kaina na gaya wa kaina hakan. Nan da nan na miƙe na canza zanin gadon da ke shimfiɗe kan katifar na shimfiɗa wankakke gogagge na fesa fireshina mai sanyin ƙamshi, na kuma kunna turaren tsinke a bayan gida na jawo ɗan ƙofar tsaki na koma ɗakina na zauna ina jiran lokacin sallar magariba ta yi.
Cikin zuciyata dai ba ni da wata matsala illa jiran in gabatar da sallolina in sha ti in kwanta, tunda na san ni da ganin Ado wataƙila sai gobe da yamma ko kuma ma ranar Alhamis. Na idar da sallar isha'i na kulle ƙofata na dawo ina haɗa tin da zan sha kafin in kwanta, tunda ban yi girki ba, ban kuma aika an karɓo min abincin gida ba. Sai na ji ana taɓa ƙofa, na maza na je na buɗe don ganin ko waye. Sai na ga Ado, na kauce daga ƙofar, ya shigo na yi mishi sannu da zuwa, ya amsa da har kin rufe ƙofar ne? Na ce mishi i. Yana cire kayan jikin shi alamar wanka yake shirin yi. Yana tambaya ta me kika girka ne? Cikin natsuwa na ce mishi ban yi girki ba saboda ban san za ka dawo ba. In ba zan dawo ba ba za ki girka abin da za ki ci ba, kin ga irin ramar da kika yi kuwa? Ya maida rigar shi ya fita. Tun da Ado ya dawo ranar Talata da yamma bai sake tafiya Ɗanja ba, yana gida bai kuma fita ko'ina ba in ba sallama aka yi da shi ba. Zuwa na yi na gaya wa firinsifal da yake akwai fahimta a tsakanina, na ce mishi akwai matsala a gidana, ya ce to in je ya ba ni wannan satin sai na roƙi wani malami ya taimaka min da darussan nawa don kar yara su cutu. Ya ɗago idanuwan shi ya kalle ni don a kwance yake sanda yake maganar. Sai dai kuma ga shi na dawo tun ba a je ko'ina ba har na gundure ki, kin gaji da ni. Ban tanka mishi ba don na san me yake nufi. Tun daga wannan lokacin mu'amalar Inna da Ado ta yi matuƙar ƙaruwa. Na kuwa gane hakan ne daga yawan kiranta da nake ganin yana yi. Ba zai yiwu sai rikici ya taso min a gida in rinƙa kiranta tana kwantar min da fitinar ba. Abin da ya gaya min kenan ran nan da na ji su suna magana ban kula shi ba. Na dai san kawai yana ganin girmanta da darajarta, yana kuma girmama ta da iyakacin gaskiyar shi. A wannan lokacin ne na gane gaba ɗaya matan gidan bakinsu ɗaya ne, haɗuwa suke yi su yi maganganunsu kan abin da ya shafe ni ni da Ado. Illa iyaka kawai ita Furera ta ƙi yarda ta daina karɓar girkina tana yi saboda tana matuƙar amfana da shi. A zahiri kuma tana nuna ita babu ruwanta ni tata ce saboda alherin da nake yawan yi wa 'ya'yanta. Don haka sai na haɗa su gaba ɗaya na yi musu jimilla guda ɗaya. Dukansu ina girmama su ba na kuma cin zarafinsu tunda na gane damuwarsu ba ta wuce ta kulawar da mijina yake da ni ba. Ado bai daina zuwa Ɗanja ya kwana ba, na kuma cire raina a kan hakan, ran da yake gida ma mafi yawancin lokaci yakan raba dare ne biyu yana waje bai dawo ba. Ban kuma damu ba duk da 'yan maganganun da ake yi in an gan ni. Na san yana wurin lambun shi yana lura da yadda ake ban ruwan shi. Wani lokaci ya dawo ya samu ina zaman jiran shi, wani lokaci ya zo ya samu na yi bacci. Ran da ya ga zai tashen ya tashe ni in yi mishi abin da yake so in yi mishi. Ran da ya ga zai haƙura ya bar ni in yi barcina, shi ya sa ma mafi yawancin lokaci in na ji yana ta yi min kashedin kar fa ki yi barci ki jira ni, in ce mashi nake yi, gara dai in ka dawo ka tashe ni, don ba zan iya wannan dogon hirar ba a wannan duhun ni kaɗai. Yawan bitar da nake yi wa Ado a kan duhu ya sanya shi yana fara ɗibar lambun nashi ya kashe kuɗi mai yawa, ya sanya wutar lantarki a gidan gaba ɗaya, ya kuma gyara katangar gidan ya yi mata ƙofa ɗaya, ya yi wa zauren gidan kyakkyawan gyara, soron shi ya zauna daidai, maimakon da da yake barazanar zubowa. Amma bai yi musu gwaninta ba. Su Ruwaila wai cewa suke yi aikin banza, tun lantarki yana sabo a Dabai ba a sanya mana shi ba sai yanzu da ya zama gidan kowa da shi, kuma dubi hanyoyin nan da muke samu muna shiga maƙwabta. Hankali a kwance wai don fitina ya sa an toshe, yanzu babu halin ka fita sai ka nemi izini. Kai zama da fitinannun mutum dai wuya ne da shi. Sai ka yi haƙuri. Ni kam tun da na gane mijina na kuma gane halin shi na gane yana so na yana girmama min mahaifiyata, yana tattalin 'yan ƙannena sai na ƙudura wa kaina yin haƙuri da shi da duk wani abin da ya shafe shi. Ban ganin ya yi wani abu in ce mishi don me, balle in je ina tambayar shi dalilin da ya sa ya yi, har a kai ga jallin da zan ce ban yarda ba na daina. Shi kuma in ya ga na yi mishi ba daidai ba ya kama zai yi faɗa tunda shi ba ya iya ganin an yi bai tanka ba. Sai in ba da haƙuri ko da kuwa ina sane na yi, don ya ji inda daɗi. Don haka 'yan uwan shi ba sa ɓata min rai, ko mai suka yi min ban tankawa saboda na san fitinata da su ba za ta samar mishi farin ciki da kwanciyar hankali ba. Ni kuma abin da son ganin ya samu kenan. Ran nan na ɗauki wayar Ado na kira Inna don mu gaisa tunda zaman jiran fitowar shi daga wanka nake yi. Muna cikin hira Innar take bani labarin an yi ruwan saman farko a Bauchi jiya. Na yi kabbara cikin farin ciki tare da addu'ar Ubangiji ya sanya daminar ta zamo mai albarka. Ta ce min to amin. Na ce shi kenan Inna za ku ɗan samu sauƙin zafin nan da ake ta fama da shi ko'ina, don mu nan ɗin zafin ne. Inna ta yi murmushi ta ce to mu tun yaushe kuma muka huta da zafi? Na yi maza na ce Inna bana ba a yi zafin ba ne sosai a Bauchi? Ta sake wani murmushin kafin ta ce min hala ba ki san mijinki ya aiko wa Umar mai shagon ɗinkishi kuɗi ba wai a zo a sanya wa mai sunan shi AC.
Ai mu tun nan muka daina jin zafi. Na ce bai gaya min ba Inna. Cikin zuciyata kuwa tunawa ne da ranar da na ji hirar Ado da Sa'adatu yana tambayar ta mai sunan shi tana ba shi labarin ai tun da zafin nan ya zo ba ya baccin dare. Kwana yake yana kuka wai shi nan ma ba ya son zafi. Ado yana jin an yi ruwan saman farko a Bauchi ya fitar da hatsin shi da ya noma gaba ɗaya ya kai kasuwa ya sayar, sai ɗan kaɗan ya bari. Dama tun da aka yi girbi ya fidda zakka tun a gona na baiwa maƙwabta da 'yan uwa nasu haƙƙin. Ya tattara saura ya adana da niyyar sai damuna ta gabato zai kai hatsin shi kasuwa don ya yi amfani da kuɗin wajen yin noman wannan damunar. Ado yana ta shirye-shiryen noma bana na wannan damunar da muke addu'ar zuwanta lafiya. Ni ma ina nawa shirye-shiryen na rubuta jarrabawata ta gama sakandare. A lokacin nan kuwa ina da ciki wata 4, sai dai babu wanda ya sani don babu alamar shi. Ga ni kuma lafiyata ƙalau, 'yan matsalolin da nake da su ba wasu masu yawa ba ne. A wannan lokacin babu abin da nake so irin Ado ya yarda ya bar ni in je gida in ga iyayena da 'yan uwana. Amma sai in yi ta yi mishi maganar yana ina ba ya ma amsawa, sai in ya ji na matsa mishi da zancen sai ya ce min, to wai me za ki je ki yo ne? Da Aliya ta dawo daga aikin hajji sun zo gidan nan ita da Atika da Sa'a har da Baba ƙarami suka kawo miki tsarabarki suka yi miki baƙunta ta kwana 3 a wannan ɗan tsukakken ɗakin naki balle ko in ce tsarabarki kike son karɓowa. Inna kuwa kina jin maganarta a waya mai babban allo in yana son ganin ki shi da matan shi sun san inda yake tun da ya zo Hajiya 'yar dubu ma ta zo to wa ya yi saura? Kullum ya yi min irin wannan maganar ɓata rai nake yi in ɗaure fuskata in ce mishi, su kaɗai ne 'yan uwana da dangina babana fa? Sai in haɗo da mama don in yi mishi kara tunda na gane har yanzu yana son ta yana kuma girmama ta. Sauran 'yan uwana fa? Sai ya ce to ba yanzu ba sai ya duba ya ga lokacin da ya dace. Ran nan muna tare da Ado a ɗakin mu, bayani yake yi min kan kuɗin hatsin shi da ya noma bara, wanda sai a wannan lokacin ya sayar da kuma na lambun shi da ya sayar, shi ma ya adana yana harin damunar bana da gonakin da yake shirin nomawa. Bana duk gonakina na gado zan noma Humaira, ki taya ni da addu'a. Na yi murmushi na yi mishi addu'o'i tun a gaban shi wanda kuma dama ƙa'ida ne sai idan ban yi sallah ba. Haka kawai ma nakan mishi irin ƙoƙarin shi da wahalar shi in roƙi Ubangiji ya sanya mishi albarka mai yawa a ciki. Muna cikin hirar ya ɗaga ido ya kalle ni. Amma anya Humaira ba zan ƙure haƙurinki in sa ki gundura da halayena da ɗabi'una ba kuwa? Na yi kamar ban ji shi ba saboda tun da muka yi faɗan da na ce halayen shi da ɗabi'un shi ne suka gunduran, ya maida maganar ta zama ƙa'idar neman magana a wurin shi. Ban taɓa ganin mutum mai son kai irina ba Humaira. Alherin da na samu a noman bana kawai ya ishe ni in yi miki ginin da za ki zauna a ciki ki yalwata, amma ban yi ba. Wai so nake in juya kuɗin in sake mai da su gona. Wai da a irin nawa son kan so nake yi duk abin da ya fito daga gona in maida shi gonar a aikin da nake yi in yi tattalin da zan rinƙa yi mana hidimominmu. To masu saurare.